بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. وبعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a farfajiyar wannan masallaci da ke wannan gari na Amarawa domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Yau muna 21 ga watan Ramadan, dare na 22. Jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan Ibril, miladiya ta Nabi Isa da Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2023. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. A jiya mun kwana tafsirin aya ta 11, yau kuma insha Allah za mu tashi da tafsirinmu a aya ta 12 a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Allah ya saka da alkhairi. Jiya ayar da muka karanta ta yi mana bayanin gadon 'ya'ya da kuma iyaye. Yau kuma Ubangiji Madaukakin Sarki a wannan aya zai muna bayanin gadon ma'aurata, miji ko mata. Duk wanda ya mutu ya bar wani shi, ga abin da za a bashi daga dukiyar ɗan uwansa. Allah ya ce, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Ku maza kuna da rabin abin da wato matattakinku sun ka mutu sun ka bari. Duk abin da sun ka bari na dukiya za a raba biyu a baku rabi, ko ma menene. Amma in lam yakul lahunna waladun, idan ba su da ɗa, ɗa na tsatso, sai ku samu rabin dukiya. Ɗa na tsatso ko kuma ɗan ɗa, jika kenan, ba ta da ɗa, ba ta da jika, ta bar mijinta, to yanzu sai a ba mijin rabin dukiya, rabin abin da ta bari. Ɗan nan namiji ko mace, guda ne ko da yawa. Kuma namijin na nata wanda ta mutu ta bari, ko a'a na wani tsohon miji ne nata, duk suna wato sha makance uban ko mijin daga samun rabin dukiya. To sai Allah ya ce, fa in kana lahunna waladun, idan su matan da sun ka mutu sun ka bar ku, ku mazajensu, suna da ɗa naku ko na waninku, ɗan nan namiji ko mace, guda ne ko da yawa, to yanzu wannan ɗan zai sha makance wato wannan mijin nata daga samun rabin dukiya zuwa ga rubu'i, shine falakumur rubu'u mimma tarakna. Kuna da 1/4 na daga abin da wato ainihin sun ka bari. Wannan shine gadon da namiji yake samu in matar shi ta mutu. Idan matar ta mutu ta bar mijinta, za a ba shi rabin dukiya in ba ta da ɗa. In ko tana da ɗa, nashi ko wani ne, guda ko da yawa, to yanzu zai tashi daga rabin dukiya zuwa rabin rabi, shine 1/4. Kuma malamai suka ce ɗan nan ko da shege na, don ɗanta ne. Dama ai shege uba abba yana, amma yana da uwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alwaladu lil firash, ɗa na shinhiɗa ne. Wace ce shinhiɗar? Ita mazinaciyar, to ita da ɗanta. Da abin da aka yi a yanzu na sai an ƙaƙaba masa uba, wannan duk shirme ne, ba shari'a ba ce. In dai ba a ɗaura aure ba, ko da an san wanda suka yi wannan ta'asar tare har ta samu juna biyu, to ba zai zama uban shi ba. Ita ce dai uwarsa.
Don haka yana cin gadonta. Amma duk namijin da a duniya ba ya cin gado ne, amma ita yana cin gadonta. Don haka wannan shegen zai iya sha makance mijinta da ta mutu ta bari daga rabin dukiya zuwa 1/4. Kaga shege ya yi ɓanna koko? Allah ya shirye mu. Wannan zai kasance min ba'di wasiyyatin, bayan zartar da wasiyar da yusina biha sun kai ta su matan, audainin ko kuma bashin da ake bin su. Magana ta gabata cewa akan gabatar da bashi akan wasiya, duk da yadda ayat ta tsaro sai da aka gabatar da wasiya akan bashi. Wannan kusan ittifaki ne a wurin malamai cewa za a gabatar da wasiya akan bashi, za a gabatar da bashi akan wasiya. Don haka idan mutum ya mutu, kafin raba gado abin da yake fara yi shine a biya bashin da yake kansa, sannan a zartar da wasiyar da ya yi, sannan a raba gado. Wannan abu ne wanda malamai suka yi ijma'i a kai. To za a yi wannan rabo ne bayan biyan bashi da yake kan mataccen da kuma zartar da wasiyar da ya yi. Sai Allah ya ce walahunna rubu'u mimma taraktum. Su ko matan suna da 1/4 na abin da kun ka bari ku mazan, in lam yakul lakum waladun, in ba ku da ɗa gare su ko da wani ko da wata su. Mutum ne ya mutu ko miji ne ya mutu ya bar matar shi, ba su haihu ba, kuma baya da wani ɗa a gehe. To yanzu sai a ba wannan matar 1/4 na abin da ya bari. Fa in kana lakum waladun, in kuma kuna da ɗa da ita wannan mata ko da watatta, falahunna thumunu, to su matan da za ku bari ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu suna da 1/8 mimma taraktum, daga abin da kun ka bari. Muka ce ɗaya, biyu ko uku ko huɗu. In mata guda aka bari ko biyu ko uku ko huɗu, rubu'in dai za a ba su in ba ɗa. In akwai ɗa, sumunin kuma dai za a ba su. Haka za su raba daidai. Namiji ya mutu ya bar mata ta, to abin da at rabanta shine in babu ɗa a bata 1/4 na dukiyar. In ita kaɗai ce sai ta yi ta tahiyarta, in su biyu ne sai su raba, haka su uku ne haka za su rabawa, ko su huɗu. In kuma akwai ɗa a ba su 1/8 na abin da ya bari, haka za su taruwa su raba, in su biyu ne ko uku ko huɗu. In ita kaɗai ce ta kwashe abinta. Wannan shi ma za a yi shi min ba'di wasiyyati, bayan zartar da wasiyar da tusuna biha da kuka yi ku matan, audainin ko kuma biyan bashin da yake kanku. Wa in kana rajulun, idan mutumin da ya rasu namiji ne, yurasu, za a gade shi kalalatan a matsayin kalala. Menene kalala? Ibnu Kathirin yake cewa alkalala mushtaqqa, wannan kalima ta kalala an samo ta ne min al-iklili, daga hullan nan ko kamben nan da sarakuna suke sawa wanda ake kira ikilili, saboda ta kewaye kai. To sai aka samo makalala suna daga wannan hullar al-iklil. Saboda mi? Saboda a su waɗanda ake kira kalala, wato shi wanda ake kira kalala da aka samu suna daga iklil, su waɗannan dangin nashi waɗanda ba iyaye ne ba, ba ‘ya'ya ne ba, ai su suke kewaye shi lokacin da aka ce ya fada cikin musiba. Saboda masu gado sun kasu kashi uku. Akwai masu gado waɗanda su ne asalin mutum, su ne iyaye ne da kakanni ne, ko da sun yi sama, iyayen kakanni da kakannin kakanni, da kuma waɗanda an reshe ne, su ne ‘ya'ya ne da jikoki ne, ko da sun yi ƙasa. Sai waɗanda ake kira hawashi, wato yannai da ƙannai. To mutum ne ya rasu baya da iyaye, sun riga shi rasuwa, kuma baya da ‘ya'ya, ko dai sun rasu ko asalin bayi da su, amma kuma ga yanne ga ƙannai. To shi ne ake maganar wannan mutum za a gade shi a matsayin kalala. Haka Abubakar Siddiqu ya fassara wannan kalima ta kalala. An tambaye shi anil kalala, faƙala ce aqulu fiha bi ra'ayi, zai muku fassara da ra'ayina.
Wannan ra'ayi ne da aka gina kan ilimi, ba wai ra'ayi ne da aka gina akan jahilci ko son rai ba. Ballantana ka kafa hujja da shi ka ce to ai ga Abubakar ya yi magana cikin addini da ra'ayinsa. Abubakar ba irin ka ba ne. Kai in za ka magana, ka yi magana da hujja, Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Abubakar ya ce zan yi magana da ra'ayina, fa in yakun sawaban fa min Allah, in ra'ayin ya zamo daidai to ba da gare ni ba ne, ba ƙoƙari na ba ne, dacewa ce ta Ubangiji madaukakin sarki da ya yi min. Wa in yakun khata ne, in kuma abin da ne kwaɗe kuskure ne, to fa minni, wannan da gare ni ne, wa min shaytani, da kuma wato abokin mugunta ta shine shedan wanda yake taimakawa a yi mummunan aiki. Yace wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu, Allah da manzon Allah sun yi barranta, sun yi bara'a daga wannan fassarar tawa in bata zamo daidai ba. Sai ce alkalalatu, in an ce alkalala, man la walada lahu, wanda baya da wato ɗa, wala walid, kun baya da mahaifi. Falamma wali Umar qala, lokacin da Umar ya karɓi jagorancin musulunci sai ce inni la astahi an ukhalifa Abubakar fi ra'ayin ra'ahu, ni ina jin kumiyar in saba ma Abubakar cikin wani ra'ayi da ya taba gani. Haka wannan ne shine fassara da malamai sun kasance a kai. In an ce kalala, to ana nuhin mutumin da ya mutu bai da asali, iyaye kenan da kuma kakanni, ko da sun yi sama, kuma bai da reshi, ‘ya'ya da jikoki ko da sun yi ƙasa, amma kuma yana da ‘yan uwa, wato yannai kenan da ƙannai, su za su gade shi. To shi wannan mutum, a imra'atun, ko a'a mace ce, walahu akhun aw ukhtun, wato ya mutu za a gade shi a matsayin kalala, amma yana da ɗan uwa ko ƴar uwa, ma'ana yanne ko ƙanne. To wannan yannan ko ƙanne a nan ana nufin ƴan duhun ciki. In gaji malaman fiqh sun ce ƴan duhun ciki wato waɗanda ake uwa ɗai, ba waɗanda ake uba ɗai ba, ko waɗanda ake uwa ɗai uba ɗai. Me yasa muka ce ƴan duhun ciki ake nuhi a nan? Malamai suka ce saboda ƙira'ar Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya ce min ummin, aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun, sai ce min ummin. Kaga wannan ƙira'a duk da ba a karanta ta cikin ƙira'ar da ake karantawa, amma ana iya amfani da ita a yi tafsiri, ta zama fassara gare mu. Saboda ƙarshen wannan sura da muke fassara, Suratul Nisa, an yi maganar 'yan uwa waɗanda suke shaƙiƙai ko kuma li'abbai. Don haka nan ana nuhin 'yan uwa waɗanda suke wato li'ummai, 'yan duhun ciki. Kuma haka Abubakar Siddiqu ya wannan fassara. To mutum ya mutu a matsayin kalala, baya da iyaye ko kakanni, baya da ɗiya ko jikoki, amma yana da 'yan uwa yanne ko ƙanne waɗanda uwarsu ɗaya ba ubansu guda ba, 'yan duhun ciki ne kenan. To yanzu ya za a yi da dukiyar? Sai Allah ya ce fali kulli wahidin minhum as-sudus, kowane daga cikinsu yana da 1/6, saboda su biyu ne misali. Fali kulli wahidin minhuma as-sudus, kowane ɗaya daga cikinsu su biyun nan yana da 1/6 na dukiyar da wannan ɗan uwan nasu da ya rasu ya bari. Fa in kanu akthara min zalika, idan sun yi hakan yawa, ya mutu kamar a matsayin shi na kalala, amma ya bar ƴan uwa ne ƴan duhun ciki masu yawa, to sai Allah ya ce fahum shuraka'u fi thuluth, suna tarayya cikin 1/3, sai a ba su 1/3 su raba, kuma daidai za a rabu. Wannan shine ma'anar wato in uwa ta mutu tabbar 'yan duhun ciki, rabon da za a ba su daidai daidai za su rabawa, ba maganar lizzakari mithlu hazzil unsayayn. To shine wasu ba su fahimta ba, sai su ce ai gadon uwa kowa wato daidai ake rabawa. A'a, ba shi ake nufi ba. In ta mutu, in ya mutu ya bari 'yan uwa 'yan duhun ciki, mutum ne ya mutu bai da yanne abin nan, bai da iyaye, bai da 'ya'ya ko waɗanda suke samun reshi daga waɗannan, amma yana da 'yan uwa da ya bari, yanne ko ƙanne 'yan duhun ciki. To in biyu ne sai a ba kowane daga cikinsu sudusi, in kuma sun yi biyu sai a ba su 1/3 na dukiyar, sai su raba daidai. A nan ne ake rabawa daidai.
Ibnu Kasiri yake cewa wa ikhwatul ummi, su yan uwa yan duhun ciki wayanda an ka hada uwa ɗaya da su, yukhalifuna baqiyatul waratha, sun saba ma sauran masu gado, min wujuhin, ta fuskoki da dama. Yace ahaduha, ta fuska ta farko, annahum yarithuna ma'a man adlaw bihi wa hiya al-um, suna gado tare da wato waɗanda wadda sun ka zura kai saboda ita. Domin mafi yawanci da wahala a ce wanda ya sanadiyar ka samu gado in yana nan kai kai gado. Misali, idan akwai ɗa, jika ba zai gado ba, amma in ba ɗa na tsatso sai ɗan shi ya yi gado. To kaga ya zubo kai saboda shi, to tunda yana nan to kai ba za ka yi gado ba. To amma su ga uwar kuma za su yi gado. Wasani, na biyu, anna dhukurahum wa inathahum fil mirasi sawa, yan duhun ciki gadon su mazan su da mata duk ɗaya suke a cikin wannan gadon, babu lizzakari mithlu hadhil unthayayn, kamar yadda mun ka ambata. Wasalisu, na uku, la yarithuna illa in kana mayyituhum yurathu kalalatan, ba za su yi gado ba sai fa in mataccen su za a gade shi ne a matsayin kalala. Fala yarithuna ma abin, in akwai uba ba za su yi gado ba, wala jaddin, in ba uba amma ga kaka ba za su yi gado ba, wala waladin, in akwai ɗa na tsatso ba za su yi gado ba, wala waladi libni, ko ba ɗa in ga ɗa ne jika kenan, duk ba za su yi gado ba. Arrabi'u, na huɗu aka ce annahum la yuzaduna ala thuluthi, ba a ƙara musu akan 1/3, wa in kasara dhukuruhum wa inathuhum, ko da sun kai 1000, 1/3 za a ba su je su raba daidai, a yi hinta ma kowa. To kamar yadda muka ce, su yan uwa waɗanda suke shakikai da li'abbai an kwaɗe su cikin faɗin Allah da yake cewa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, a ƙarshen wannan sura, suratu wato Nisa'i da muke fassara. To a ƙarƙashin wannan akwai wata mas'ala da ta shahara, ana cewa al-mas'alatul mushtaraka ko kuma umariya, duk wasu ma suna kiranta himariya. Idan wato aka bar miji da uwa da kaka da kuma mutum biyu waɗanda 'yan duhun ciki ne, ko kuma guda ko abin da ya yi gudan, da kuma wasu waɗanda suke su ko an haɗa uba da an haɗa uwa da uwa da su, to ya za a raba gado? Ga 'yan duhun ciki, ga kuma waɗanda an ka haɗa uwa ɗai da uba da su. To sai mafi yawancin malamai suka ce miji za a ba shi rabin dukiyarsa, uwa ko kakarta ko uwarta, kaka kenan in ba uwar, za ta ɗauki 1/6. Shi ko wanda an ka bari ɗan duhun cikin zai waɗanda an ka bari ‘yan duhun cikin za su ɗauki 1/3. Waɗanda sun ka haɗa uwa da su da uba, wato su ko za su yi tarayya da su, wato kowa a ɗan raba a ɗan bashi. Wannan shi haka malamai suka yi bayanin wannan matsala. Matsala ta faru zamanin Umar radiyallahu anhu, shi yasa aka kira ta umuriya. Da aka zo wajen Umar, faƙar zauja an nisfa, sai yabba miji rabin gado, wal ummu as-sudus, uwa aka bata 1/6, waja'ala thulutha lil auladil ummi, waɗanda an ka haɗa wato ainihin a uwa da su 'yan duhun ciki, sai aka ba su 1/3. To ga su ko waɗanda an ka haɗa wato su uwa guda uba guda, to su kuma miyan rabonsu? Sai aka ƙyale su, ba a ba su komi ba. Ana fahimta ku? Uwarsu guda da uban da wato ita matar ta mutu gidan, amma sai an ka hana musu, sai an ka ba waɗancan wayanda sun ka tara wato duhun ciki da su, wayanda sun ka tara uwa. To waɗanda an ka hana ma, waɗanda uwa ɗai uba ɗai, ko waɗanda mataccen mutu a gidan, sai suka ce ya amiral muminina, hab anna abana kana himaran, kaddara babanmu jaki ne, sai sa aka kira ta himariya. Alasna min ummin wahidin, to ba uwanmu guda ba? A kaddara ba mu ma da uban, Ai uwanmu guda, tunda aka ba waɗannan waɗanda sun ka zo daga wani gida, ai mu ma ya kamata a ba mu. Fa sharraka bainahum, da sai Umar ya ce to ku je ku raba duka. Shi yasa ake kiranta al-mas'alatu al-mushtaraka ko kuma himariya. Wannan shine mazhaban Imam Malik wajen raba wannan gado da Imam Shafi. Amma shi Ali ibn Abi Talib bai ba su ba. Don mi? Don cayi asibiti suke yi, tunda yanzu babu abin da za su kwashe na dukiya, to shikenan ba su da komai. To wannan matsala suna kawo ta ƙarƙashin wannan aya. Sai Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dainin, bayan wasiyar da yayi ko kuma bashin da ake bin sa an fitar da shi, an biya waɗanda ake bi. Gaira mubarin, amma bashin nan kai ya zamanto mai cutarwa, ko kuma wasiyar nan da bashin nan kas su zamanto mai masu cutarwa. Malamai suka ce ai litakun wasiyatuhu alal adli, wasiyar da zai ya zamanto akwai adalci a ciki. Kada ya zo mutuwa ya kalli wasu yaran da ba su shiri da su ya ce ba za a ba su, kar a ba su gado, ko kuma yan ba su ga abin da za a ba su. Ko wata matar ya kalle ta ya ce a ba za a ba ta gado ba. To wannan akwai cutarwa a ciki, akwai zalunci a ciki, akwai cin amana. Da haka irin wannan wasiyar ba za a zartar da ita ba. Malam ya ce faman sa'a fi zalika, duk wanda ya ƙoƙari a cikin irin wannan, kana kaman ba da Allah fi hukmihi wa shar'ihi, kaman dai kana ƙoƙarin kisantaka da Allah a cikin hukuncin da yayi da kuma shari'arsa. Da haka Ibn Abbas yake cewa al idraru fil wasiyati min al kaba'ir, cutarwa a lokacin da mutum yake wasiya ta hanyar hana ma wani mai gado gadonsa, to yana daga cikin kaba'ira, babban zunubi ne. Don haka malamai sun yi saɓani fil iqrari lil warisi, mutumin da yana gado sai kuma ya zo ya ce an yi masa wasiya, dama yana gadon dukiya, sai kuma ya ce an yi masa wasiya, hal huwa sahihun amla? Za a yadda da wannan wasiyar da an kai mai? Za a yadda da wannan maganar tashi cewa ai mai wasiya ko a'a? Ala qaulaini, akwai maganganu guda biyu. Magana ta farko suka ce la yasihu, baya halatta, baya inganta wannan ikirarin da yayi, li'annahu mazinnatu tuhuma, dama ai ana tuma yayi wannan, saboda mafi yawancin mutane an ƙawata musu son dukiya. Haka ya ga an mutu an bar dukiya mai yawa, sai zo ya ce to fa baba dama ya yi min wasiya, kuma gashi yana cikin masu gado. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha qad a'ata kulli dhi haqqin haqqa, Allah ya ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala wasiyati liwarithin, duk wanda yana cikin jerin gwanon magada to wato ba za a yi masa wasiya ba, ko a yi masa wasiya ba za a zartar da wannan wasiya ba. Wannan ita ce mazhaban Imam Malik da Ahmad ibn Hanbal da Abi Hanifa, da kuma wata magana da ɗaɗɗa da Imam Shafi'i ya taɓa yi, sai dai kuma ya taɓa wata sabuwar magana saɓanin wannan, cewa annahu yasihhul iqraru, mutumin da zai iya cin gado sai kuma ya zo ya ce a yi masa wasiya, sai aka ce wannan ikirarin nashi yana inganta. Kuma ita ce mazhabar Tawus da Ata, kuma Imam Bukhari ya zaɓi wannan wata ainihin ra'ayi, ya kafa hujja da hadisin Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu. Wasu daga cikin mutane kuma malamai suka ce la yajuzu iqraruhu li su'i zanni bil waratha, wato koda ya zo ya ce a yi masa wasiya, to ba za a ingantar da wannan ikirarin nashi ba, saboda mi za a yi masa mummunan zato, yana cikin masu gado kuma ya ce ai da cizo kahin ya rasu ya yi wasiya ya ce a yi min kaza, a yi min kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce iyyakum wazzan, duk hanyar da kun kasan za a zace ku da abin da ba mai kyau wato ya kamata ku kyata, fa inna zanna akdhabul hadisi. Wannan kenan. Kuma Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah yana umurta ku duk wata amana ku damƙa ta ga masu ita. A nan sai malamai suka ce an Allah madaukakin sarki bai keɓance mai gado ba daga waninsa. Don haka in dai an yi masa wasiya ya zo ya yi ikirarin cewa an yi masa wasiya, kuma wasiyan nan ta dace da lamarin da ake ciki, To ya halatta a ainihin wato zartar da ita. Allah ya ce wasiyatu min Allah wallahu alimun halim. Wasiyatu wasiya ce min Allah daga Allah, wallahu alimun Allah masani ne, halimun kuma mai hankuri. Na'am.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilka hududullah, waɗannan bayanai da aka yi dangane da gado dokokin Allah ne, Allah yake fayyace su kwatta filla. Man yuti Allah, duk wanda yake ma Allah biyayya cikin dokokinsa, wa rasuluhu da manzansa, ga sakamakon shi, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin gidajen aljanna, khalidina fiha, kuma suna masu dawwama a cikinta. Wa zalika, samun aljanna a shiga a dawwama, alfawzul azim, shine babban rabo mai girma, kun ba rabon da ya kai girman shi. Allah ka samu dace. Allah ya ce wa man yasillaha, duk wanda yake saba ma Allah wa rasulahu da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, yana keta dokokinsa, yudkhilhu naran, Allah zai iya shigar da shi, Allah zai shigar da shi wata irin wuta, khalidan, kuma yana mai tabbata, fiha, a cikinta, walahu azabu muhin, kuma yana da azaba ta wulakanci. Wannan aya ta ko wannan sashi na wannan aya, wa man yasillahu wa rasulahu, tana daga cikin ayoyin 'yan ƙungiyar Khawarij da suke kafa hujja da ita da ire-irenta cewa duk wanda yake sabo dan wuta ne. Al'allama Nasiru Sa'adi yake cewa ba haka abin yake ba. Wa yadkhulu fi ismil ma'asiya al-kufru fama dunahu. In an ce sabo, to kahirci ma na iya shiga, da shirka da abin da bai kai wannan ba. Da haka kalima ta al-ma'asiya, sabo, ana faɗan makahirci sabo, ana faɗan ma shirka sabo, munafunci da zina da gigara, duk ana iya kiran su ma'asiya, kuma kaga ba matsayin su guda ba. Da haka su Khawarij sai suka ɗauke su matsayin su guda a tasu aqida. Wannan ya saba ma aqida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A mala yake cewa fa inna Allah ta'ala rattaba, lalle Allah madaukakin sarki ya jero dukhulal jannati, shiga aljanna, ala ta'ati, ga wanda ya masa biyayya, wa ta'ati rasulihi, ko ya manzansa biyayya, wa rattaba dukhulan nari, ya kuma jero shiga wuta, ala masiyatihi, bisa saba masa, wa masiyati rasulihi, da kuma saba ma manzansa. Faman ata'ahu, duk wanda yayi ma Allah biyayya ba'atan tamatan, cikakkar da'a, da kalal janna bila azabin, zai shiga aljanna ba tare da azaba ba. Allah ka samu dace da wannan. Wa man asallaha, wanda ya saba ma Allah wa rasulahu da manzansa, ma'asiyatan tamma, cikakkar sabo, to wannan cikakkar sabon ya dakhulu fiha shirku, shirka ta shigo ciki, fama dunahu, da abin da bai kai shirka ba, dakhalan nar, zai shiga wuta, wa khullida fiha, kuma za a dawwamar da shi a wutar. Wa man ijtama'a fihi masiyatun wa ta'atun, wanda kuma aka samu ya saba ma Allah a nan kuma yayi ma Allah biyayya a can, kana fihi min mujibi thawabi wal iqab. To ba shi yanzu yana da sifofi guda biyu: yana da ayyukan da za su iya sa ya samu lada, kuma yana da ayyukan da za su iya sa Ubangiji ya masa azaba, bi hasbi ma fihi min at-ta'a wal ma'asiya, gwargwadon da'a sa ko yawan sabansa. Sai malam ya ce wa qad dallatin nususul mutawatira, akwai nassoshi masu yawa na Alqur'ani da hadisi, ala annal muwahhidina, kama ga aqida ahli sunna wal jama'a wadda ta saba mata Khawarij. Nassoshi masu yawa sun tabbatar da cewa masu tauhidi, alladhina ma hum ta'atu tauhidi, wanda suna da biyayya a babin tauhidi, ba su yi shirka ba, ko da sun yi kowane irin sabo, to ghairu mukhallidina fin nari, ba za su dawwama a wuta ba. In dai ka ta ma Allah da tauhidi, to duk shekarun da ka yi cikin wuta sai Ubangiji ya fitar da kai, watan wata rana wannan tauhidin ya kai ka aljanna. Allah ka kare mu daga wuta. Shine malam ya ce fama ma'ahum min at-tauhidi mani'un lahum min al-khulud fiha. Abinda suke da shi na ɗan tauhidin nan, duk yadda yake da ƙaranci, zai hana su dawwama a cikin wuta. Da haka magana cewa Duk saɓon da ka yi zai shigar da kai wuta kuma ka dawwama. Wannan mummuna aƙida ce. Aƙida ta gari, aƙida ahli sunna wal jama'a, duk wanda ya mutu in dai ba shirka yake ba, komi yawan saɓon shi, to ba zai dawwama a cikin wuta ba. Ba an ce ba ya shiga wuta ba, yana iya shiga wuta, kamar yadda Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafara ga wanda ya mutu yana shirka da shi, amma abinda ba shirka ba, in Allah ya ga dama zai gafarta ma. In ma bai gafarta ma ba, aka zartar ma da hukunci na shiga wuta, to ba za ka dawwama a wutar ba. Sai dai wannan aya malamai suka ce tana nuna muna haɗarin shirka, kamar yadda Uthaymin yake fassara wannan aya, akwai ban tsoro sosai. Yace da shirka karama da shirka babba duk ta yi shigo ciki. Duk wanda ke shirka, ko da karama ce, kamar irin riya ko yi don ajiya, in ya mutu Allah zai sa shi cikin wuta kuma zai dawwama a ciki. Allah ya kare mu. Kamar an ce, malam, ina ka samu wannan? Sai ce mu kalli larabcin ayar: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yace ka'ida ta malaman usulul fiqh suna cewa annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Duk wato suna game gari ya zo cikin zancen da an ka kore, to duk ɗaiɗaikun shi sun shigo ciki. To sai aka ce Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. An ɗin nan da wanda ta shiga inji da inda ta shiga, inji malaman nahau, ana iya mayar da su wato ainihin suna guda ya koma na kira. Ma'ana inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi, Allah bai gafara ai kowace irin shirka da shi, amma abinda ba shirka ba yana gafartawa. Da haka duk abinda an kalisawa a matsayin shirka, to yana da haɗarin gaske, ka yi ƙoƙarin barranta da gare shi. To ‘yan uwa, yau tafsirinmu daban ne, ya samu ziyartar manyan malamanmu kuma shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna na wannan ƙaramar hukumar mulki tamu. Nan da nake zaune ina kallon shugaban majalisar malamai na wannan ƙaramar hukumar mulki tamu ta Illela, Malam Salahuddin, ga kuma shugaban kwamitin ilimi da ilmantarwa, Malam Abubakar Umar Arke. Sun zo mana ziyara, Allah ya saka musu da alkhairi. Da haka karatunmu zai tsaya nan, za mu saurari abin da za su gabatar na jawabai. Daga nan in akwai lokaci na karɓa tambayoyin sai mu karɓa, tunda muna da guzurin tambayoyi da yawa. In kuma lokaci sun canye lokacin, to kuma sai mu bari har gobe. Akramakum Allah, sannunku da zuwa. Arama ina ganin sai ka. Ok, ba sai. Ala ai ka zo nan kan Allah.
Ustazu, ya ƙoƙari. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah, mahalicci halittu da tsara al'amura yadda ya so bisa hikimar shi. Cikin hikimar Allah maɗaukaki ya sake gwada mana wannan wata na Ramadan a wannan shekara ta 1444, kuma ya amince mana mu sake dawowa wannan gari na Amarawa domin kawo ziyara a wannan majalisi wanda yake ɗaya daga cikin majalisai mu na tafsiri da ake gudanarwa a cikin wannan ƙaramar hukuma ta ta Illela. Muna ƙara gode ma Allah ta'ala da ya tsawaita rayuwar muka sake samun kanmu a cikin wannan wata mai albarka, kamar yadda muke roƙo gare shi da fata Allah ya tsawaita rayuwar mu a shekaru masu zuwa.
Kuma shi mana ni'imar ci gaba da wannan aiki mai ɗumbin daraja, aikin manzannin Allah, aikin annabawan Allah, aikin nagartattu daga cikin bayan shi, shine aikin da'awa, ƙoƙarin wayar da kai ga al'ummar musulmi na haƙiƙanin abin da wannan addini namu na musulunci ya ƙunsa. Kuma muna roƙon Allah ta'ala shi ci gaba da karɓar mana akan waɗannan ayyuka kyawawa waɗanda malamanmu da ɗalibanmu suke ta gabatarwa babu dare babu rana. Allah ya saka musu da alheri. Bayan wannan, wato zan so in gabatar da godiya ta musamman ga jagoran wannan majalisi na irin biyayya da kuma ɗa'a wadda ya yi ma jagoranci bisa umarnin da ya zo mashi na kai tsaye don zokuwa a ci gaba da wannan karatu kamar yadda aka saba kusan shekaru 2 da na wuce, cewa da Malam Dawudu Muhammad, wanda muna fata Allah ta'ala ya ƙara tsawon rayuwa kuma ya sa mata albarka. Kuma wannan ƙoƙari da aka yi, muna fata Allah ya ƙara basira, shi ƙara ƙarfin gwiwa da jajircewa har a kai inda ake tunanin a kai da yardar Allah. Ban gushe ba ina jinjina ga mutanen wannan gari na Amarawa, saboda wannan santa ta Amarawa santa ce gaskiya wanda muna alfahari da ita. To ba yana ƙaramar hukuma ba, a jihar Sokoto gaba ɗaya muna alfahari da ita na irin haɗin kan da ake bayarwa gwargwado na halartar muhalli na tafsiri, kuma a samu natsuwa ana sauraron abin da malam ke faɗi. Wannan gaskiya ba ƙaramin alfahari ba. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa wannan ɗabi'a da muka sani, har ma da kingin malamanmu wanda ke kawo mana ziyara lokaci bayan lokaci, mutanen wannan gari Allah ya tabbatar da ku a kanta. Kamar yadda na ambata tun ɗazu, wato wannan aiki na karantarwa ko wa'azi ko da'awa, wato abu ne wanda yake da buƙatoci daban-daban. Daga lokacin da aka samu mai karantarwa, ana buƙatar wanda zai karanta. Daga lokacin da suka samu, akwai kuma buƙatar samun haɗin kan kowane janibi daga cikinsu. Idan an samu haɗin kan, sannan kuma su yi ƙoƙarin ganin an dinga ƙoƙarin buɗe shafuka a cikin zukata. Don me? Don ƙoƙarin recording na abin da malam shi ke zubowa na ilimi da darussa ga mu waɗanda ke sauraren shi, muna kusa da shi ko muna nesa da shi. Samun haka, to fa'idodin da ake baje kolin su a muhallin tafsiri ko karantarwa, to za su yi tasiri ga al'ummar da ake karantarwa. Ya za mu gane darussan da an ka yi sun samu gindin zama a cikin zukata? Shine ƙoƙarin ɗabbaƙa abubuwan da aka karantar da. Wannan babbar riba ce daga malam mai wa'azi har kuma mu da an ka karanta. Shi dai Allah ya taimake shi ya zaƙulo mana. Mu ko Allah ya taimake mu, mun zo mun zauna mun saurara. Kuma cikin baiwar shi da ni'imar shi Ya samu riƙe ababe masu tarin yawa. Ko dai mu gyara aƙidar mu. Don wani abu ne wanda da muhimmanci sosai, inda da aka ce aƙida a Ahlus sunna. Ina ganin cikin kalmomin malam na ƙarshe ya faɗo ga ko wannan aƙidodi da aka ce wa na Ahlus sunna, abin da ya zama wajibi ga musulmi mu sani, ita aƙida haka take kamar ƙashin baya ga mutum. Duk lokacin mai da'awar addini na musulunci yawa ya gani ya rasa aƙida, to kada ka taɓa tunanin addini ne na da rayuwa. Kuma ko yana da rayuwa, gada kai tunanin rayuwar za ta amfani shi karan kanshi ballanta na wani shi. Saboda haka da an kai magana aƙida kuma aka ce ta Ahlus sunna, yana da kyau cikin shafukan da muke buɗewa muna sauraron malam, mu ƙara kyautatar da shahin da za mu aji wannan aƙida. Saboda me? Saboda ita aƙida ita ce tushe. Mu dibi rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen da'awa, shekara 13 a Makka. Aksarin abin da Allah ta'ala ya umarci manzon Allah shi ta karantarwa shine aƙida. Shine mi? Shine aƙida. Da za ka dinga kwantar da hankali kana sauraron malamai suna tafsiri, da sun zo sai su ji maka wannan sura makkiya ce, ko yana ayoyin makkiya ne. Da sun ce maka haka, ka kwantar da hankali lokacin da za a yi ma bayanin wannan sura ko waɗannan ayoyin, wato za ka isko tsagaron aƙida ne wannan sura ko waɗannan ayoyin suka tara. Saboda muhimmancin aƙida. Cikin shekara 23, a keɓance 13, ana ta karantar da abu guda, kai da abu da bai da muhimmanci da aka wani samu. Da haka hususan aƙida ya kamata mu mai da hankali da aƙida na sauraron kalmomin da ake cewa wannan aƙida a Ahlus sunna, to mu mai da hankali a kanta, mu buɗa mata shayi na musamman mu riƙe da kuma kingin a haka muna zakkuwa ana magana a kan wasiya. Sha'anin wasiya wani sha'ani ne mai girma. Yau ko gobe ka iya samun matsalar da ta su. To yanzu gashi kuna zanne araha, Bahaushe ce kayan bako. An zo an fayyace mi a wasiya, ya ake tabbatar da ita, ya abba za a tabbatar da ita ba. Kaga yanzu ka jiya, daga nan kai ma ka zama mallam ɗin, kai ba ka iya binciken irin wuraren da malam ya shiga ya binciko. Amma yanzu malam ya zo ya isan ma da saƙon kai tsaye, in ka kama ka riƙe, kai ma daga nan ka zama mallam, sai ka ciri kiran can da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ballighu anni walau aya. Yanzu ni ban je ni dogon bincike ba yadda malam ya yi na fayyace wata illa aya kaza da ce magana a kan kaza, amma cikin bayanan da na samu na malam, na ji malam ya faɗi kaza. Wannan buƙatar ta bayanin ta taso a inda mallam bai ko wani wanda aka kama mallam bai da. Yanzu kai ba a madadin mallam, sai ka yi da wannan saƙon. Da ba ka ji ba za ka yi da shi ba, za ka yi da shi ba. Shi ma nan ka ga muhimmancin tattakowa daga gida a zo a sa malam gaba, kamar yadda aksari muka samu yanayin yin haka, a yi shiru ana zura mai ido, wanda malamai suke cewa dama ƙa'ida da ɗalibi ke ya zura ma malami ido, sannan ya zan shi ne da tunani ne duk yana wurin malam. A lokacin za ka isko ɗalibi yanzu zai zama nan da yadda Allah ya samu waɗannan sako. Wannan za ka isko ‘yan shekaru da yawa ka tara ilimi, duk da ba ka iya bincike irin na mata, amma zaman ka gaban ana yi ana yi gobe ana yi, to sai ka tara abubuwa masu tarin yawa. Wanda yana nuna mana falala Da fa'ida ta matsowa, wato a wurin da ake zaune ana karantarwa, kuma falala ta halartuwa wurin karatu nususul Qur'ani, wannan abu ne bayyananne don an sha bayyana mana. To muna fatan Allah ta'ala ya sa ma rayuwa albarka, tun daga shi jagoran wannan tafsiri da kuma kingin shugabanni na wannan gari, wanda duk ci gaban da aka samu da hoɓɓasan da ake gani na ci gaban wannan aiki ta sanadiyar shawarwarinsu da kuma jajircewarsu. Shugaba, muna godiya ko muna fata Allah ya ƙara rayuwa albarka. Wannan aiki Allah ta'ala ya sa mutuwa ta isko ana yi. Da kingin yan uwa yan agaji an yi tsatsaye, an kashe a tsari ko to Allah shi biya ku da sauran yan uwa ɗalibai wayanda ana ta saurari kuma ana duban Qur'ani. Allah ta'ala shi biya. Kamar yadda Malam Dawud ya ce, muna tare da Malam Umar Abubakar, wanda muka yi da Malam Umar Gusau, don wannan ziyara mai muhimmanci da kuma nuna goyon bayanmu ga abin da muka ce a zo a yi kuma aka zo ana yi. Wannan akwai fa'idodi ciki. Idan kana duban social media a rayuwar ta yau, to za ka yi ta ganin manya-manyan malamai suna ɗaukar ƙafafunsu suna kaiwa wurin kuɗi ɗalibansu ko malamai yan uwansu ko ma dai manya-manyan wanda za a ce majigajigai. Shekaran jiya kwatsam sai ga Malam Abdulwahab Muhammad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, a majalisin da Sani Rijiyar Lemo a Bauchi. Kaga wannan wani abu ne mai kyau, hususan ku malamai ko ku ɗalibai, yana rage muku girman kai. Idan ana ganin kai rayuwa na kake, yanzu ka je ka halarci majalisin malam wani, zai rage ma girman kai. Wani shedanci da shedan zai iya sanyawa tsakanin ɗalibai. Idan ana ganin malamai ko ɗalibai suna makawunan su irin haka, to sai shedan ya ji kunya. Kana ganin malam malamin ka ba, yanzu ya tashi ya je wurin malam wani. Kuma in muka kwaikwayi wannan ɗabi'a ta malaman mu na sunna, wato za mu samu ci gaba a cikin tafiyar mu ta addini, wanda kuma wannan shi muke fata. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka, kuma Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan magabatan wanda da su muka yi ta wannan ayyuka a shekarun da suka wuce. Amma yau bisa kaddarawa Allah ga mu muna yi, su kuma suna kwanci cikin kaburukansu. Allah, hidimar da sun kawo addini kafin a karɓi rayukansu, Allah ya sa ta zan sanadiyar samun aljanna ta wasu gare su.
Amin.
Allah ka haskaka kaburukansu.
Amin.
Akwai yawa masu tarin yawa, ko nan garin dai muka tsaya za mu cika littafi da lissafi, wanda duk mun san su kuma mun san irin hoɓɓasar da sun kai na tabbatuwar sunna. Da Allah ka kai haske a cikin kabarinsu, mu kuma ka ci gaba da ba mu iko da dama na ci gaba da wannan aiki. Ina ganin ne ya kamata ya tsaya, tunda an ce akwai tambayoyi, sai mu saurari tambayoyi kamin a kai ƙarshen majalisi.
Ko lokaci? Na ganin lokaci ya yi, malam.
Lokaci ya kai ya kuri.
Malam Umar bai ce ko.
Ta akar makalla, ina ganin addu'a zai mana.
To shi kenan, ina ganin lokaci ya yi.
Akar makalla, a ce lokaci ya kuma za ka yi addu'a, shugaba ya ƙara zai. A to shugaba ya baka kaiwa. A ɗan agaji ka kaiwa. Bismillah ta ba shi waga.
Ga wannan ba.
Sai a yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, wannan ainihin jihadi wanda malam yake gabatarsuwa da shi da sauran ainihin malamai da ɗaliban ilimi wanda yake gabatarsuwa a wannan ainihin majalisi mai albarka, Allah shi saka wa malam da alkhairi, kuma Allah shi ƙara basira, Allah shi ƙara haske a cikin zukata, kuma ya sanya wato ainihin haske mai yawa na ci gaba da gabatar da irin wannan da'awa har zuwa ƙarshen rayuwa. Sannan mu da ake gabatar su ba wani irin wannan darussa ɗin, Allah shi ba mu iko riƙewa, ba mu jiya kaɗai ba mu yi watsi da abin, Allah shi ba mu iko riƙewa da aiwatarwa, kuma Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba a kanmu ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma tawassuli ainihin da wannan majalisin da abin da ake karantarwa a wannan majalisi din, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kawo mana samun natsuwa a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka kawo mana natsuwa a cikin samun wato a cikin wannan ƙasa tamu da cikin wannan state namu da kuma wannan gari namu da gidajenmu da mu kawunanmu da dukiyoyinmu baki ɗaya. Allah ka kawo mana natsuwa, ka kawo mana kariya. Ya Allah, muna roƙonka a dukkanin waɗannan abubuwa da suke tasowa, musibobin da suke tasowa, ya Allah, ba ya rasa nasaba da kilan da mu laihukan da muke gabatarsuwa, muna da namu zunubai da muke aiwatarwa waɗanda suna iya zamowa sanadiyar a jarabce mu da abin da muke aiwatarwa ɗin nan, sai a jarabce mu da wani abin da wanda zai yi muƙabala da abin da muke aiwatarwa. Ya Allah, muna tuba zuwa gare ka, dukkan laifukan da muke yi, ya Allah, ka ba mu ikon gano su kuma ka ba mu ikon nisanta su mu tuba zuwa gare ka. Waɗanda mun ka sani, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka yi mana kariya, muna tuba zuwa gare ka, ya Allah, ka yafe muna, kuma Allah ka yaye muna wannan musiba da muke fama a cikinta. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki a cikin wannan ƙasa tamu, ka kawo mana kwanciyar hankali. Ya Allah, ka sanya haske a cikin wannan ƙasa tamu baki ɗaya da kuma wannan ƙaramar hukuma tamu ta Illela Local Government. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, akwai wani bawan Allah wanda ya turo wani saƙo, ya ce ani yan uwa yana bara da ce don Allah a isar da irin waɗannan saƙonƙuna ɗin ga irin majalisi mimirori na wa'azi da na ainihin hutubobi. Ina da masani ba shi ma malam ko ya yi wannan bayanin mancewa ne gaskiya. Wato za a yi ƙidanyar jama'a, za a yi ƙidanya ainihin nan da 'yan kwanuka gaba kaɗan kidan bayan sallah. Waɗannan 'yan kwanuka ɗin nan, kidan yadda za a yi, akwai fam ɗin da aka hissuwa. Wannan fam ɗin da aka hissuwa ɗin wanda za a rarraba, an raba shi akan kowace ainihin state an ba su nasu. To shi yake cewa wannan ainihin abin da ke cikin wannan forms ɗin wanda an ka rarraba, to akwai ainihin dasisa a cikin shi, wanda kuma dasisa wato za ta ƙare ne in ba Allah ya sa an ka gano ba, sai gashi Allah ya sa kuma an gano, wato za ta ƙare kan wato wata wajen musulmi ta yi ainihin cutarwa. Saboda daga cikin forms ɗin nan wanda za a cikawa na lissahi ƙidanya wanda za a yi, akwai abin da ya shafi addini. To wajen cika lumbobin addini ɗin nan, akwai magana da ta shafi wanda shahi Muslim. To ɓangaren Muslim ɗin akwai abin da ake gabatarwa a ciki, sai a tambaye mutum in zo wurin cikon fam ɗin, akwai ɗan Ahmadiyya kake, ɗan Izala kake, ɗan Tijjaniya kake, ɗan Kadiriya kake, Ɗan Sunni kake, dukkan su waɗannan da sauran nau'ukan addini, sai ya kasance sai a tambaye, sai a cika maka. To ainihin shi yake cewa idan an zo da sisa ce wannan, ya ce akwai ya ce an ka naɗe da fatar kura, wato akwai cuta daga ciki. To Allah ya sa an gano, ya ce 'yan majalisa mu su addini su yi magana ga irin wannan na Abuja, sai ba su yi kwanci wannan lalurar ba, sai sun ka bar forms ɗin haka na an ka watsa shi a cikin kowane state domin rarrabawa. To wannan ya ce ainihin a yi kiyaye sosai in an zo da wannan forms ɗin za a cika, don da za a zo a tambaye ka kai da iyalanka duka gaba ɗaya, maza da mata, 'yan ƙanana duka, sai an so aka yi lissafa a gane yawan ku da kuma yawan a ainihin inda kuke da garin da kuke da kuma addinin ku. To kawai ya ce in an zo a wannan gurabun kawai ka ce Muslim kawai, Muslim, Islam, Islam kawai. Kada ya kasance a yi amfani da wannan ka ce Muslim kuma ko cewa to wani a cikin Muslim wani addini. A'a, Muslim kawai shi ke ce ka tsaya bakin nan. Ya ce amma idan ka tahi ma'ana ka ce Muslim da ko ɗan Ƙadiriya kake ko ɗan Izala kake, Muslim ne kawai. Amma idan ka tahi zuwa ga faɗin wasu maganganu daban, to shikenan kana iya hitowa cikin ɓarayin waɗanda ba musulmi ba, sai waɗanda suke dai sun ka ce Muslim ɗin nan su ne za a hissuwa, sai a ce ashe musulmai ba su da yawa. Don haka da sisa ce ce yan uwa, don Allah a watsa wannan da'awa ɗin, a yi kira a kanta. Kuma yan uwa, yanzu nan da an kaba wani bakir fadar ni tuna da wannan da wurin ce ya dace ta yi amfani da wannan dama ɗin. Saboda haka yan uwa da sun ka ji yanzu yawa, sai ce shi kuma waɗancan Kiristocin su ma sun kasu wajen kashi shidda, amma sai su yi amfani da wannan kalmar guda ta Christianity kawai shi kenan. Sai su yi amfani da wannan dama har ya kawo cewa da wannan da sisar da ita ce sun ka yi hoɓɓasar wannan Peter Obi wanda ainihin yake cewa shi ya ci zaɓe. To da shi ne yake yunkuri, saboda duk sun game, sun dunkule su kaso kasan nan da a gare su duka sun game abu guda, sun ce su Kirista, to su adda ainihin adadin majority ɗin yawa. To kun ga idan an ka zo wurin wannan lissahi an ka rarrabe mu, waɗancan 'yan Ahmadiyya, waɗancan 'yan Tijjaniya, waɗancan 'yan Kadiriya, waɗancan 'yan Sunni, waɗancan 'yan Izala, waɗancan 'yan shi kenan, sai a ce ashe ma ba ku da ga irin yau da gobe kuke. Saboda ka Muslim, Muslim kawai, a bashi haka nan, musulmi kawai. Duk komai an ka ce mi sunanka wani, mi addini ka, musulunci kawai shi kenan, musulunci kawai shi kenan. Ka kawo wani cewa a'a, duk ko ɗan ina ka hito nan dai yanzu ga fam a musulmi kake, shi kenan, ka tsauke wannan kawai shi kenan. Daɗa ko da ko wata aƙida kake ta daban, kai dai Muslim kawai. Wannan ya uwa mu kiyaye wannan, Allah shi ba mu kiyayewa, Allah shi tsare mu da ainihin da sisar da ake tunkaro mu da ita. Da sisa ce wanda in mun ka hita wannan mu tsunduma cikin wannan, in mun ka shiga wannan muka hita a turo mana wata. Allah shi ba mu ikon ainihin canji jarabobin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداءنا وأعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداءنا وأعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم قاتل اليهود والنصارى، اللهم قاتل اليهود والنصارى، اللهم زلزلهم زلزالا شديدا، اللهم زلزلهم زلزالا شديدا، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم اقتلهم بددا، اللهم خالف بين قلوبهم، اللهم خالف بين قلوبهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين عليهم من كل مكان، اللهم انصر المسلمين عليهم من كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.